Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani da waɗannan wayoyi ga sunan birjik a wannan wuri, ba fa kasuwar sai da waya ba ce. Nan hedikwatar 'yan sanda ce da ke Bompai a nan jihar Kano. Wannan matasa kuma da kuke gani, wato an samu nasarar kamo su gaba ɗaya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da dogon aiki, ya samu rahotanni akan cewa har yanzu akwai sauran burbushin wato 'yan kwacen waya da suka rage a jihar Kano, musamman waɗanda suke fitowa da asuba da kuma da yamma, wanda in sun ga mutane suke ɗaga makamai, ko kuma in ka hau a dai sau a yi maka sane a sace waya. Bayan samun waɗannan rahotanni, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya kira taro na gaggawa na dakarun 'yan sanda da suke kula da ɓangarori na musamman, wato kamar OC Antidaba SP Hussaini Girma, OC Anti-Kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal, OC Dragon SP Mudassir Ringim, OC RRT SP Usman Dansare Jabir da kuma OC SOS DSP Usaini Kyarma, tare da basu umarnin a tabbatar da an tsaftace jihar Kano. Wannan ce ta sa cikin kankanin lokaci suka shiga wannan aiki, aka kai ga nasarar kama waɗannan matasa da kuke gani, wato dukansu da laifukan da ya haɗa da wato ƙwace ko in ce fashi na waya da kuma wato sai da wayoyin sata da kuma makamancinsu. An same su da waɗannan kayayyaki da kuke gani, laptop guda biyu da ake amfani da su wajen an saci wayan a canja mata fasali, wayoyi guda 126 gaba ɗaya na mutane ne. Wanda abin da zai baku mamaki, yanzu hakan nan ma muna wannan interview wasu ma kira ake, mun buɗe su gaba ɗaya don ganin cewa an samu masu sun zo sun karɓa, don mafi yawanci da layukan a ciki, kuma dama waɗanda suka sata ɗin sun gaya mana inda suka sato. Sannan kuma da waɗannan karafuna da kuke gani ga su nan, da su suke amfani wajen yin ƙwace har da almakashi. Nan kuma hadilan da yake ba su kayan maye yake siyar musu, wato da irin waɗannan kamar tabar wiwi da wannan farar, dama dai kun san sunanta. Ga sauran ƙwayoyi nan kala-kala, su diyaza da allura da ake buguwa kafin a fita irin wannan fashi da makami. To dai ga su, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni gaba ɗaya da zarar an kammala bincike kuma za a gurfanar da su a gaban kotu da wannan manya-manyan laifuka wanda ya haɗa da haɗin baki, fashi da makami, sata da dai sauran makamantan laifuka. To, a ga su dai za ku ji daga bakinsu. Kai na farkon nan tashi tsaye. Kai na tsakiyar nan mai wannan ya ce an karya hannun, tashi. Shi wannan a garin kwacen ma da ya je fashin da makami suka karya hannun. Kai na ƙarshen nan tashi. Dila, eh, tashi. To ku dawo gaba, ku dawo gaba, ku dawo nan gaba, kowa ya zai mun bayani. Kuma zo mana. Yau ku zagayo. Yawwa. Bari an fara da kai. Me sunanka?
Muhammad Sani.
A da ƙarfi mana.
Muhammad Sani.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Kuntau.
Unguwa?
Kuntau.
To me kai aka kamo ka?
Fashi muka yi.
Na?
Fashi muka yi.
Fashin?
Waya.
Da me kuka yi fashin?
Scissors.
Da Hausa?
Da si almakashi.
A wani unguwa?
Abubuwa
To me ya same ka?
Duka na aka yi.
Bibbige suka yi a bubbigajen? Me ya samu hannun?
Karaya.
Karaya a garin fashin waya tun daga nan ma kenan. Mazo kai. Me da me kake sha?
Ba abin da nake sha.
Na kayan maye.
Ba abin da
To me kai ka ga yin wannan aika aika?
To da yin yalla bai.
Haka kuke faɗa. Suna?
Usman Ali.
Na?
Usman Ali.
Shekaru?
Shekara 25.
Unguwa?
Unguwa ina cikin gari Tsaunuka.
Na?
Ina cikin gari Tsauni.
A ina aka kama ka?
An kama ni a cikin Yankura.
Me kai?
Na je yin sane.
Sanan me?
Wayoyi. Saboda har yara ne ma da ni, wanda sun fi.
Kana da yara?
Eh, ina da yara.
Sun kai nawa?
Sun kai guda uku wanda aka
Me a nan fuskar ka ga wani abu kamar?
Wannan yanka ne na sara.
Wani irin yanka?
Yanka ne na rauni.
Wani ya aka yi maka?
Abin da aka yi min oga ba azan ne to, amma ba azan ne.
Ya ka ce yanka na rauni, ka ce azzan ne.
Eh, yanka ne.
Muga kanka.
Yanka ne na.
Muga kanka. Ka kai shekara nawa kana wannan abun?
Na kai shekara 2 ko Eh,
Kana yi? To in ka samu kuɗin me kake da shi?
Allah na samu kuɗin kawai shaye-shaye nake zuwa ne.
Kamar me da me ake sha?
Ina shan kodin, ina shan ƙwaya, ina shan taba wiwi, sannan ina Eh, ina da aure.
Kana da aure?
To, me sunanka?
Usman Isa.
Shekaru?
28.
Unguwa?
Gaida Nefa.
Me kai aka kamo ka?
An kama ni da taba.
Ina take? Nuna mun. Nuna mun ita mana.
An kama ni da taba, ga ta nan.
Ta waye?
Ta wace.
Me kake da ita?
Sayarwa.
Ta, ku je ku zauna. Kamar yadda kuka ji, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Daga bayanan da muka samu a gurin waɗannan da kuma gurin masu binciken su, abubuwa da yawa na mamaki wanda za su taimaka mana na wurin bincike. Wayan da kuke gani, shi wannan akwai bayanin da ya ba mu akan cewa ba shi wannan kwacen da suke fa an raba wurare ne, kowa an bashi bit ɗinsa, kamar wani DPO shi yake kula da yankin. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci.